Lahadi tana da alaƙa da addinin su ko ba ta da alaƙa da shi? Tun da kake a Najeriya, ka taɓa ganin musulmi, malamansu da waɗanda ba malamansu ba, sun fito sun ce ba su yarda ba? A mu dan me yasa ba mu tashi mun tafi mun kai kotu ba, mun ce sai an soke Asabar da Lahadi? Mu dama a gurin mu sai dai abin da gwamnati kawai ta ga dama. In kana shugaba, doka ta baka tsari, dama ka yi. Saboda haka abin da gwamnonin nan suka yi, shin a doka ta ƙasa, doka ta ba su damar suna iya yin haka ko ba sa iya? Suna iya. Don ko doka ta ba da dama, ana iya yin haka. Kaga ran da musulmi suka tashi su ma a ƙasar nan suka ce gaba ɗaya ma, tun da dama Juma'a ita ce babbar rana a gurin mu a sati, kuma ba ta cikin ranakun da aka keɓe a matsayin ranakun hutu ga musulmi, sai muka ce to ba mu yadda ba, Asabar da Lahadi sai gwamnati ta yi cancel ɗinta gaba ɗaya, a koma aiki, ba maganar hutu. Da Allah, an kawo ma ƙasar nan hayaniya ko ba a kawo ba? An kawo, ba ruwanmu. Amma yanzu tun da haka ne, muna haɗa ragowar gwamnoni su yi wa Allah, don girman Allah su taimaka. Inda ma ba a yi ba, ya kamata a yi don a tausasa ma al'ummar musulmi. Dan Allah, raguwar gwamnoni, muna roƙo dan Allah, inda ba a yi hutun nan na ɗalibai ba, dan iyayen yara su samu sauƙi, su ma ɗaliban nan su samu sauƙin azumi. Dan Allah muna roƙon su su yi wa Allah, su yi wa girman Allah, dan Allah su samar da wannan yanayin na hutu dan ɗaliban da iyayen ɗaliban su samu sauƙi, su ma Allah ya sauƙaƙa musu. Wannan shine saƙon da muke faɗa karo na farko. An ɗan yi ƙarancin bacci da daddare saboda Ramadana, gari ya waye, wanda da yake da ƙananan yara an san kafin a tashi a shirye-shiryen da za a tafi makaranta akwai takura. To sai wasu daga cikin waɗannan gwamnonin sai suka ba da hutu ga ɗaliban. Sabon mamaki, sai muka ga wato ƙungiyar addini ta Kiristoci, wato CAN. Ba za mu yi rashin adalci ba, in kana alaƙa da Kiristoci za ka san cewa ba duk Kirista ba ne yake da alaƙa da CAN kuma ya yarda da ita a matsayin ƙungiya ta addini ta jagoranci shi. Ƙa'idar da Allah ya ɗora mu cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Mun sani akwai da yawa daga cikin Kiristoci a ƙasar nan da suna so a zauna lafiya, ba sa son rigima, ba sa son tashin hankali. Hatta faɗi ka tashi da fafutukar da ake ta ƙoƙarin yi yadda za a yi a zauna lafiya a yankin nan a harkar tsaro, ni na sani za ka samu akwai da yawa daga cikin Kiristoci da suke ba da tasu gudunmuwar, saboda ita matsalar tsaro matsala ce ta kowa da kowa, ba matsala ba ce ta wani addini. Ni na san wannan, tunda ni na san waɗanda ake da alaƙa da su a matsayinsu na Kiristoci a jihar Kaduna. Za ka ga wani abin har gida suke zuwa su same mu su ba da shawarwari. Kaga ba za mu yi rashin adalci ba saboda wasu daga cikin 'yan CAN sun ɗauki wannan matakin hukunta dukkan Kirista da shi. To da aka ba da wannan hutu ɗin ga wasu daga cikin ma'aikata, wa wannan kai ɗalibai wasu jihohin a nan arewa, kuma galibin inda suka ba da wannan hutun guri ne da za ka samu al'ummar musulmi ita take da population mafi yawa. To sai gashi ita wannan ƙungiya ɗin wanda ya shafi suna magana cewa za su fito zanga-zanga kotu, ko ita za ta tafi kotu. To abin da muke kira zuwa ga su al'ummar wato Kiristoci a Najeriya, ita CAN da take so ta amfani da wannan damar, su fa fahimci ba ita bace buƙatar su a yanzu. Ya kamata a ce babban abin da ya damu CAN wannan matsalar tsaron da halin da su suke ciki na rayuwa wanda ya shafi kowa da kowa. Da a ce a kan shi ne ta ce za ta kai wani gwamna kotu, da sai mu ce to muna goyon bayan shi, dan abu ne da zai taɓa musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma wannan matakin da suka ɗauka, wannan mataki ne da ba za su taimaka ma zaman lafiyar ƙasar nan ba, sannan mataki ne da ba za kuma su taimaki gwamnati ba, sannan su kansu al'ummar a matsayinsu waɗanda suka ce suna yin addini ba za su taimake su ba. Sannan kuma su tuna cewa idan a wasu gurare suna da yawa, su tuna akwai inda fa an fa al'ummar su yawa. Sallar da ta wuce, kowa ya sani cewa a Christmas akwai guraren da a Najeriya jirgi, ina ganin ko na ƙasa ne, akwai guraren da gwamnatin tarayya volunteer ta yake ce kowa ya hau kyauta saboda munasabar Kirsimeti. Amma da Allah, ka taɓa jin wani musulmi a ƙasar nan ya yi magana? Ba wanda ya dawo. Hutun Asabar da Lahadi da ake, da Allah yana da alaƙa da addinin mu? Bai da alaƙa da addinin mu. Amma Lahadi tana da alaƙa da addinin su ko ba ta da alaƙa da shi? Tun da kake a Najeriya, ka taɓa ganin musulmi, malamansu da waɗanda ba malamansu ba, sun fito sun ce ba su yarda ba? A mu dan me yasa ba mu tashi mun tafi mun kai kotu ba mun ce sai an soke Asabar da Lahadi? Mu dama a gurin mu sai dai abin da gwamnati kawai ta ga dama. In kana shugaba, doka ta baka tsari, dama ka yi. Saboda haka abin da gwamnonin nan suka yi, shin a doka ta ƙasa, doka ta ba su damar suna iya yin haka ko ba sa iya? Suna iya. Don ko doka ta ba da dama ana iya yin haka. Kaga ran da musulmi suka tashi su ma a ƙasar nan suka ce gaba ɗaya ma, tun da dama Juma'a ita ce babbar rana a gurin mu a sati, kuma ba ta cikin ranakun da aka keɓe a matsayin ranakun hutu ga musulmi, sai muka ce to ba mu yadda ba, Asabar da Lahadi sai gwamnati ta yi cancel ɗinta gaba ɗaya, a koma aiki, ba maganar hutu. Da Allah, an kawo ma ƙasar nan hayaniya ko ba a kawo ba? An kawo. So kiran da muke yi, su ragowar al'ummar Kiristoci waɗanda suke masu son zaman lafiya, kar su bari a yi amfani da su waɗanda ba sa son zaman lafiyar ƙasar nan su shiga rigar addini, wanda ko a addinin sun ka nema ka ce a kawo muku hujja ina aka ce a haka, ba za a kawo hujja ba. Sannan kuma kiran da muke yi zuwa gare su, su waɗannan mutane, su sanin cewa yadda suke ganin suna da haƙƙi ya kamata a yi musu kaza, mu ma ba al'ummar musulmi muna da wannan. Saboda haka ba ma so ta kai zuwa ga irin yadda suka ce suna neman kaza haƙƙinsu, mu ma mu tashi mu ce sai an soke Asabar da Lahadi. Don dama tun da dama mu Juma'a ai dama duk kowa ya san cewa ana zuwa aiki ko. To in aka tashi a ƙasar nan muka ce gaba ɗaya ba mu yadda ba sai an soke Asabar da Lahadi, su za su cutu ba mu za mu cutu ba. A daidai lokacin da al'ummar musulmi kaf ƙasar nan babu mai magana a matsayin dan me aka ɗauki Asabar da Lahadi a matsayin ranar hutu, a matsayin abin nan. Saboda haka irin waɗannan abubuwan da wasu daga cikinsu suke yi, wala ba abu ba ne da suke yi don son zaman lafiya. Yanzu an taɓa samu Profesa Isa Ali Pantami, lokacin da wani yana Kirista ɗan Gombe, daga kawai ya rubuta takarda ya taya shi murna a matsayinsa na ya samu professorship, ƙungiyar kanta ce ta sauke shi. Yana minista, yana ɗan Gombe, yana ɗan Gombe. Dala ana son zaman lafiyar ƙasar nan ko ci da ita gaba. Allah ya riga ya haɗa zama a nan ƙasar a wasu yankunan. Dole musulmi sai ya rayu da wanda ba musulmi ba, dole wanda ba musulmi sai ya rayu da musulmi. A irin wannan ƙasar, a irin jihar Gombe da yake akwai musulmi a cikinta, akwai wanda ba musulmi. Wanda kawai wani saboda zaman lafiya ya taya wani musulmi murna saboda ya samu matsayi, ku ce kun cire shi daga mukaminsa. Dan Allah, kuna neman wa ƙasar nan alheri da zaman lafiya? Dan Allah fa. Saboda muna kira zuwa gare su, wayannan matakan su janye su. Kuma lallai gwamnati ya kamata ta sani waɗanda suke irin wannan ɗaukar matakin a ƙasar nan, wallahi ba sa nufin ƙasar nan da alheri, ba sa son ƙasar nan ta zauna lafiya. Kuma wannan a yanzu wannan matakin ba shi ba ne buƙatar al'umma. Buƙatar al'ummar ƙasar nan shine za ta samu sauƙi ta fuskar rayuwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya, shine abin da al'umma take buƙata. Sannan da ba mu damu ba, ba ruwanmu. Amma yanzu tun da haka ne, muna haɗa ragowar gwamnoni su yi wa Allah don girman Allah su taimaka inda ma ba a yi ba ya kamata a yi don a tausasa ma al'ummar musulmi. Dan Allah raguwar gwamnoni muna roƙo dan Allah, inda ba a yi hutunan na ɗalibai ba, dan iyayen yara su samu sauƙi, su ma ɗaliban nan su samu sauƙin azumi.
Dan Allah muna roƙon su yi wa Allah, su yi wa girman Allah, dan Allah su samar da wannan yanayin na hutu dan ɗaliban da iyayen ɗaliban su samu sauƙi, su ma Allah ya sauƙaƙa musu. Wannan shine saƙon da muke faɗa karo na farko.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.